Batun da za mu fara duba a nan, Prof, shine batun juyin mulki da aka yi a makociyar ƙasarmu, wato Benin Republic, wanda ko shakka babu Najeriya a matsayinta na the giant of Africa, ko self-appointed ne ko kuwa ƙasashen Afirka ne suka naɗa ta, Allahu alamu, ka fayyace mana mun shigo cikin shirin tsindin, wato irin rawar da ta taka wajen ganin ta kai wa wannan ƙasa ɗauki duk da abubuwan da suke gabanta, inda ita ma take fama da matsaloli, wato na tsaro, na 'yan fashin daji, na 'yan sungumar mutane a daji, da matsaloli na siyasa, ga su nan dai barkatai. Amma ta ga cewar a matsayinta na uwa maba da mama a ƙasashe na Afirka ba za ta ja bakinta ta shiru ba ta ce uffan ba, wanda kuma banda ma wato gudunmawar da ta bai ta baki har da wato ɗan agazawa da tallafawa. Amma wannan aji daga watakila bakin Prof in ya zo feɗe mana biri har bindin shi. Yaya kake ganin wannan rawa da ita wannan ƙasa tamu Najeriya ta taka, duk da cewa ita Benin ɗin nan ita ma renon Faransa ce, mu kuma muna renon Ingila?
To, da farko dai shi dai yunkurin juyin mulki da aka yi a maƙociyarmu ba abu ne mai kyau ba, saboda a gaskiya shi juyin mulki yana mai da hannun ne a tafiyar da ake yi.
agogo baya ƙwarai da gaske
Amma kuma gaskiya ana taɓa ɓarawo sai a yi
ta mabi sau.
Duk yawan juyin mulki da ake yi ba wai kare soja ake ba, amma akwai wasu dalilai da su kansu shugabanni suke sa a yi wannan juyin mulki. Yanzu misali kamar ita wannan Benin, abin da ya faru, shi kansa shugaban ƙasar da ya zo an zaɓe shi, kuma sai ya zo ya karya tsarin mulkin, ya ƙara kan shi wa'adi. Wannan yana cikin abubuwan da shugabanninmu suke yi na Afirka wanda har yake ba da kafa a samu juyin mulki ɗin. To sai kuma rawar da ita Najeriya ta taka. Za ka iya kallon shi ta fuska biyu. Za a ce eh, ta taimaka an dawo da an tsare demokaradiyya a wata ƙasa. Amma in ka kalli a yanayin da aka yi, gaskiya za a ce wannan abun bai kamata a ce an yi murna da shi ba, irin rawar da
Najeriya ta taka
a yanzu daidai a halin da Saboda ɗaya daga cikin sharɗan ita ECOWAS da kuma duk ƙungiyoyin duniya shine ƙasa kada a katsalanda a cikin wato al'amuran cikin gidan wata ƙasa.
ake ciki.
To mu kuma a lokacin da mu kanmu muke so mu nuna wa duniya, ko kuma muke ta yunƙurin nuna wa duniya cewa wannan barazana da shugaban ƙasa na Amerika iyi na cewa ana cizgunawa 'yan uwanmu Kirista a Najeriya, wanda har zai iya kawo ga ya kawo da ƙarfin soja ya ga an murƙushe wannan. Muna fa so mu nuna wa duniya cewa wannan abin ba daidai ba ne, ba haka yake ba. Sai gashi mu mun zo da sunan demokradiyya, mu ma mun je mun yi bama bamai, mun rushe wasu da suka yi yunƙurin juyin mulki, muka ja musu da shi.
Kai agaji.
Da haka kin ga wannan yana da hatsarin gaske a yanayin da muka yi shi.
Najeriya ke ciki.
San rai ya sa mun rufe, ko kuma ingizawar kamar Faransa da ƙasashen abu sun sa mun shiga abin da ya zamanto mana matsala, zai zama mana matsala. Sannan abu na biyu, idan kika kalli a yanayin da mu ƙasarmu muna fama da matsalar tsaro, mun kasa shawo kanmu wannan matsalar tsaro, amma gashi mun tafi mun je mu kashe wasu
Tasu wutar da ta taso.
Wutar da ta taso.
Bayan mu kuma tamu tana ta ruruwa tana ci.
Tana ruruwa. To duk wannan abin da yake faruwa shine a siyasance da kuma siyasar ƙasa da ƙasa abu ne gaskiya mai hatsari ga ita kanta Najeriya, da har ta yi wannan gaban gabara ta je ta shiga ta yi abu, kuma har ta zo tana bugun ƙirji cewa ta yi abin a zo a gani. Ai wannan gaskiya yana da hatsari a siyasance.
To alhamdulillahi, Malam Awal, kaji bayanin da Prof ya yi ko kuma abin da yake gani dangane da rawar da ita wannan Ƙasa tamu mai tarin albarka Najeriya ta taka a wato wannan yunkuri, ko kuma tabbatacce ma na juyin mulki, ba ma ce yunkuri ba tunda har an riga an yi shi ko, irin rawar da ta taka da irin gudunmawar da ta bi, duk da sunan cewar tana ƙoƙari ne ta ga cewar ta kare wato mulki na dimokuraɗiyya wanda kusan ƙasashen Afirka nan shi suke gudanarwa duka. Idan muka duba muka gani, wato sauran ƙasashe da suke makotaka da Benin, irin su Mali, irin su Niger, irin su Chad da su duk dai gasu nan dai duka duka renon Faranshi ne. An yi abun kuma kusan mu ce sun fi mu ma kusanci da ita wannan ƙasa ta Benin, amma ba su taka rawar da Najeriya ta taka ba, duk da ganin cewar Najeriya ita ce mai tsawatarwa kamar yadda Amerika take tsawatarwa duk duniya, take shiga cikin lamarinta, har take ƙoƙarin ma ta ga cewar tana neman ta zame mana alaƙaƙai ƙadangaren bakin tulu, da take neman ta kawo wani ƙaulani dangane da irin 'yan rikirkitin da ake ta rubuce-rubuce cewar tsakanin Kirista da Musulmi a Najeriya ana dakushe wani, ana daune wani haiki. To amma duk da irin waɗannan abubuwan, kamar yadda shi Prof yake magana, duk da haka Najeriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, bata kuma tsaya ta yi shiru ta zuba ido ba, ta ce ai dole ne a kai ɗauki a matsayinta na babba uwa ma da baba ba da mama daga waɗannan ƙasashen. To kana ganin cewar wannan abin da ita wannan rawa da Najeriya ta taka ba zai iya haifar mata da wato naƙasu ko kuma kawo mata lam'a a cikin al'amuranta da take ƙoƙarin ganin cewar ta kawo daidaito, tunda muna ta kukan cewar dan me isa Amerika za ta zo ta shiga cikin abin da ba nata ba, ita kuma wannan ta yi tsallen baɗake ta faɗa har da namijin ƙoƙari da kai makaman yaƙi?
To a Hajiya, zan ɗan bambanta da ra'ayin Farfesa, saboda Najeriya uwa ce a Afirka, kamar yadda Amurka ke ganin kamar ta zama 'yar sandar duniya.
Prof.
Amma Najeriya ta ce akwai tattaunawa da suka yi tsakaninsu da gwamnatin Benin, wadda babu shi a rubuce, amma akwai maganganu da aka yi na baki.
Suna neman ta kawo musu ɗauki.
Tunda juyin mulkin ai bai tabbata ba. Batu ne da suke na cewa a'a, waɗannan sojoji fa iya gidan talabijin suka kame suka je suka yi waɗannan maganganu.
Ba ƙasar ba.
Kamar yadda Prof ya faɗa, demokradiyya tsari ne na mulki da ya fi dacewa da mu in ka kwatanta shi da na soji.
Haka ne.
Dan babu yadda za a yi kama iya kwatanta demokradiyya da mulkin soja a wurin walwala da samar da ci gaba da 'yancin ɗan adam. To amma yadda su kuma shugabannin siyasan suke gudanar da harkokinsu shine abin da yake tunzura sojojin ya zama cewa suna so ba sa so su ga cewa ƙasarsu tana buƙatar ɗauki. Batun cewa Najeriya ta kyauta ko Najeriya bata kyauta ba, ina ganin kamar ta samu goyon bayan ECOWAS. Tunda ECOWAS su ma daga ɓangaren su sun tura wakilai. To ina ganin abin da Allah zai taimake mu shine waɗannan wakilai na ECOWAS da aka tura, to za a shiga alfarmar malam malam babbar riga ta ECOWAS a zama cewa an yi abin kamar a bisa doron doka.
Yake.
Amma magana gaskiya, kawai ka tashi ka hau jirgi ka ƙetara ka je ka jira a ƙasar wasu da sunan cewa an yi wani abu mai kama da juyin mulki, duk da cewa ƙasar fadar gwamnatin shugaban ƙasar ta fito ta ce a'a, juyin mulkin nan bai tabbata ba, har ma an kama waɗanda suke da hannu a ciki, kuma sojojin Najeriya su ne kan gaba wurin kamo su. Ba wannan ne karo na farko da Najeriya ta yi irin wannan ba. Ina ganin a lokacin tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo an taɓa yin wani abu mai kama da wannan a Sao Tome and Principe, inda suka cire shugaban ƙasarsu ya gudo ya dawo Najeriya. Da ya gudo ya zo Najeriya, shi da kansa ya zo. Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya haɗa shi da sojoji ya ce a mai da shi kuma a ja musu kunne. Kin ga lokacin ai Najeriya kamar an ɗauke ta kamar dattijo a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. To idan aka ce a yanki babu babba, matsalar da kawai fa Najeriya ke fama da ita, hajiya, matsala ce ta shugabanni da cin hanci da rashawa. In ba haka ba, yadda ƙasashen nan suke martaba Najeriya, suke ganinta da mutunci da kima, bai kamata a ce ma ana yin waɗansu abubuwan ai ba ma sai an tura ba. Ina ganin inda girmamawa daga nan, idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tsawa, ya kamata a ce sojojin Benin sun natsu, sun shiga taitayinsu.
shiga hayyacinsu.
Saboda sai mu duba ƙasashen nan da suka yi juyin mulki, hajiya, kawo yanzu menene ribar da suka samu? A zahiri babu, sai dai kawai ka ce Yanzu ana da wani yanayi da za a iya cewa ɗauki mataki na gaggawa.
Gaskiya.
Duk lokacin da aka ce wani abu ya faru a mulkin soja ne, ƙa'idojin da za a ce an bi da matakan da za a bi a mulkin dimokuraɗiyya ya fi yawa fiye da na mulkin soja. To a musamman kuma yanzu da muke fama da matsalar tsaro, shi yasa hawa suke ganin kamar inda sojan ne da ya fi taka rawa. To amma a zahirin gaskiya sai ki duba Nijar ki gani abin da muke fama da shi a Najeriya, su ma yankunan Nijar suna fama da shi. Yanzu na magana ne akan waɗanda suke ganin kamar ai an yi daidai a ko ba a yi daidai ba, ko kuma a abin da sojojin Benin suka yi sun kyauta ko ba su kyauta ba. Duk wani abu da kake tunani za ka iya samarwa a mulkin soja, a mulkin demokradiyya za ka iya samar da shi har ma ya fi na mulkin sojan, in dai kana da shugabanni kuma kai mai zaɓe.
Adalan shugabanni.
Eh, kuma ni ina ganin ana samar da adalan shugabanni ne tun daga wurin su masu zaɓen. Yau hajiya, an a ce gari za a ɗinke a ce ba za mu zaɓa ba sai adali. To ai tun da demokradiyya ake yi, da me aka cire Jonathan a shekarar 2015? Ƙarfin ƙuri'a ce ta da shi, ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
Yanzu me ya kawo shugaba Tinubu? Ƙarfin ƙuri'a ya kawo shugaba Tinubu. Waɗanda suke 'yan rajin, misali 'yan gani kashe ni, kamar 'yan Labour Party, waɗanda suka tsaya kai da fata, suke ganin ma kamar wani addini suke yi. Akwai yankunan da hajiya suke cewa su in jinin in kumba su yatsa su za a fasa domin jinin hannunsu ya fito su dangwala wa Labour Party za su yi saboda su ga cewa sun kawo Obi. To kin ga laifin ma wani lokaci ba na shugabannin ba ne. Yanzu kamar misalin da Prof ya bayar na cewa shi shugaba ana zaune kalau, wa'adin mulkinsa ya ƙare, ya dawo ya lankwasa dokar ya ce ai zai ƙara maimaitawa, kuma aka zo suka bar shi ya ƙara maimaitawa.
'Yan dangwale.
Ina 'yan majalisa suke? Dama ai hajiya, a dirka na demokaradiyya akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren shari'a, akwai 'yan majalisa. 'Yan majalisa in suka haɗu suka ce sun tsige shugaban ƙasa, ya tsigu.
Dole.
Idan 'yan majalisa suka yi doka,
Ta zauna.
Ɓangaren shari'a za su mara musu baya. To amma yanzu an wayi gari ne ɓangaren majalisa sun zama 'yan amshin shata. Kawai an mai da gwamnati wata harka ta ciniki, tunda yawanci wanda zai takarar shugaban kasa za ki ga dama da 'yan kuɗinsa, kila nema yake, musamman mu dai a nan Najeriya, nema yake ya ƙara bunƙasa hannun jarinsa, ya ƙara zaɓa wanda zai zaɓa, ya abin da ya so. To amma a zahirin gaskiya Najeriya uwa ce Afirka, kuma in abu ya taso shawara ɗaya da za mu bayar shine a riƙa bin hanyar da doka ta tabbatar, kar ya zama mun yi abin da ba za mu so a yi mana ba. Kuma muna fata a ƙasar Benin za su gaggauta fitar da shaida na cewa sun gayyaci Najeriya a hukumance kafin gwamnatin Najeriya ta ba da ta sahale har wannan aka kai wannan jirgi, kuma a halin yanzu suke ci gaba da mulki na demokaradiyya ba ƙarƙashin mulkin soji ba.
To alhamdulillah ala kulli halin. To masu kallo da sauraro, Professor, na san za su so shin ainihi menene ma dalilan da suka janyo na cewa a yi wannan juyin mulki ita a wannan su sojoji su zo su karɓa, duk da ana ganin kamar watakila shi shugaban ƙasar da yake mulkin yana kaman hawan kawara ga wasu dokoki da wasu tsare-tsare na ƙasa, saboda watakila son zuciya irin na bil'adama da yana ganin a ce dai shine dingayi dingayi dingayi, shine wato me ake cewa, kalmar ta ɓace. To dai shine batun suna so yana da kyau a fito da shi ƙarara a gani, saboda wato ya zame kamar izina ga waɗanda suke goga suke ganin suka Najeriya ta yi daidai, Najeriya ba ta yi daidai ba.
To ba na son ɗan kaudar da maganar tamu ga abun nan, amma gaskiya ko mu nan Najeriya ai ba demokaradiyyar muke ba. Akwai bambancin tsakanin mulkin demokaradiyya da mulkin farar hula.
Ne hitawa masu waya sun ce demokraniya muke yi ko?
Mulkin dai farar hula ake yi, kuma da yanda su wa'anda suka yi ka'idojin ECOWAS ɗin, protocol ɗin da aka yi da har zuwa AU ɗin, suka nuna son kan cewa juyin mulki idan farar hula ne ba a ɗauke shi ya karya ka'ida ba, amma idan soja ne shi ne karya ka'ida ba. Nan nake so mu tafi ba, shi sa na baka wancan bayanin ɗazu na abu. Amma ba wai muna, ni kaina ba na goyon bayan a ce a juyin mulki, shi sa na fara da wannan ɗin juyin mulkin, ko na farar hula ne ko na soja ne, da abu ne wanda ba abin da jama'a suke da buƙata ba. To sai mu dawo kan tambayar da kika mun. Wato Ƙasashe daban-daban, ai kin ga yanzu wancan satin, yau kwana 10 kenan ko, an yi a Gini Bissau ko an yi juyin mulki wanda sojan yanzu su ne a kai. Amma dalilin da ya yi na juyin mulkin Gini Bissau ba shine na Benin ba, sai dai akwai wasu abubuwa da suka yi sawa a yi, wanda kuma sai wani gyaran Allah a wannan duk dokoki da ake yi a Afirka ta Yamma da ina ne ba zai iya hana juyin mulki ba.
suka yi kamanceceniya
Abin da zai iya hanawa din shine a yi adalci kawai na shugabanni, shi zai kashe batun juyin mulki. To in kika kalli da ita Benin din da su Niger da Burkina Faso da Mali da ita kanta da ya sunanta Gini Bissau, duk akwai wasu abubuwa da ya sa har aka samu kafa sojoji suke yi. Na farko dai a wato shine rashin adalcin su kansu shugabanni wanda suke kama karya a cikin tafiyar da mulkin. Da sunan demokradiyya za su yi abubuwa wanda daga ƙarshe za ki ga sun mai da 'yan ƙasar, da sunan ƙasa da sunan demokradiyya, sun mai da 'yan ƙasar kaman bayi a ƙasarsu. Za a ta yi a yi dokoki, ƙara musu haraji, janye musu kaza, wane ne, duk abubuwan da zai zamanto shi ɗan ƙasar har ya zamanto ba shi da kishin da san a ƙasar, yana ganin kawai ta wasu tsiraru ce ba tasu ba. To wannan shine dalili na farko da yake ba da dama wanda idan soja ya yi yunƙuri, za ki ga 'yan ƙasar za su fito suna murna, suna haba-haba da wannan juyin mulkin. Sannan na biyu wanda yake kusan da alaƙa da wannan shine batun cin hanci da rashawa da yake katutu a wa'annan ƙasashe, wanda za ki ga an yi, ko da yake su kansu soja in sun zo ba wasu tsarkakakku ba ne, su ma sukan iya yin wannan abubuwan batun cin hanci da rashawa, amma shi yake ba da ɗaya daga cikin hujjar ai. Sannan abu na uku kuma, za ki ga duk ƙasashen suna fama da rigingimu ne iri daban-daban, wato akwai rashin zaman lafiya a gurin a cikin wa'annan ƙasashen. Duk wa'annan da aka yi, za ki ga yanzu kamar da ya maganar Nijar ba ta iya shawo kan ba, ma ita kanta Mali na fama da nata, Burkina Faso na fama, duk haka suna fama da wannan. Wasu rigingimun ƙirƙirar shugabanni ne, wasu kuma daga waje ake kawo shi. Da haka rashin zaman lafiya shi kansa yana ba da wannan hujja wacce sojoji suke samun wannan Damar su.
dama.
Don haka idan aka samu duk irin wa'annan abubuwa, za ki ga sojojin su kansu tunani suke yi da abu. Sannan akwai abu na huɗu wanda juyin mulkin ba daga gida ake abin nan Wasu ƙasashe ne ingizowa su azzasa shi.
yin sa ba. suke assasa shi,
Da haka yana da tasiri da abubuwan da wasu ƙasashe suka yi, a musamman ƙasashen da Faransa ta wa mulkin mallaka. Yawanci gwamnatin da take kai in tana musu daidai, ko me ake yi ba za a ce ba daidai ba ne. Yanzu kin ga ai Faransa ta fito ana yin wannan yunkurin juyin mulkin ta ce bai yi daidai ba abu, amma Faransa nan fa kar mu manta cikin watan da ya wuce ita ce wacce bai shugaban Kamaru shekara nawa yana kai kuma ba ta cewa ba daidai ba ne, saboda ana biya mata buƙata. Da haka kin ga za su zunguro wannan abu. Ko mu nan maganar da muka yi, ba dan Allah ya kiyaye mu ba, zungurar Faransa da Amerika da ta sa mun shiga yaƙi da Nijar akan abin da ya faru a To shine hatsarin da nake faɗa ɗazun cewa irin wannan ka je ka shiga, ba yanda za a kai ka ce wai kai ne uwa, kai ne uba, kai za ka taka wannan.
Gaskiya an yi
Ka naɗa kanka da kanka.
Ko ma an naɗa kan, ai dokokin ƙasa da ƙasa sun bar wannan maganganu. Kawai ɗan hujjar da Najeriya za ta iya yi shine wacce magana da kake cewa Najeriya ta fito tana cewa akwai note verbale da baki aka gayyace su aka je aka yi wannan. Kuma ko da an yi hakan, da maimakon a ce ta je ta afka a karan kanta, Sai a ƙoƙari a gurguje a ECOWAS ɗin ce, a haɗo ECOWAS ɗin inda aka je aka yi Liberia, wa ce ba ta daidai ba?
Daidai ba.
Aka yi a Sierra Leone, Saboda an haɗo kan jama'a an yi, amma sai ka
Sierra Leone ba a ce ta daidai ba. Ƙwarai da gaske.
Aka haɗa ECOMOG.
tunkaro ga ka yawa, sai ka je ka tunkaro ka kashe abu ka ce kuma za ka yi abu. Sannan abu na biyar a taƙaice da yake sa abun nan a juyin mulki ɗin nan shine akwai abun da a siyasa muke kiran shi copycat. Wato idan aka yi a wani guri ya yi nasara, sai ki ga wannan soja masu ma sun yi haka.
Ma bari mu gwada.
Musamman in ka dubi shekaru na 1900, ƙarshen 1960 zuwa 1970, ana ganin wannan shekaru ne na juyin mulki a Afirka. To abin da ya fara tun da aka yi ga Ghana can, ga wane ne, kowa ya gani sai wannan ya kwafa, wannan ya kwafa, haka ake ta yi. To shi ma wannan abin da muka gani yanzu a cikin shekaru nawa, biyar, ba a fi biyar ba, juyin mulki na nawa kenan, kusan na 10 kenan da aka samu a yammacin Afirka, nan da can da can da can. Yawanci wannan shi ma yana ba wa sojojin a ƙarfin gwiwa.
Gwiwa.
Sai abu na shida a gurguje shine su kansu 'yan siyasar farar hula suna da hannu a juyin mulki. Yawanci idan abu bai musu ba, su ne za su haɗa kai su kirawo soja su yi. Kuma ko da a Najeriya kika duba duk yawancin juye-juyen mulkin da muka yi da hannun farar hula a ciki, ko su kira su ko su ba da gudunmawa, su biya kuɗin, su ɗauki nauyin abin da za a yi. To duk wa'annan su ne kaɗan daga dalilan da ake samun juye-juyen mulki.
Mulki, haka ne. To alhamdulillah, Malam Auwal, ban sani ba ko kana da ɗan abin da za ka ƙara. Na ga 'yan daƙiƙoƙi ne suka rage mana mu je hutu na rabin lokaci, wanda in muka dawo kuma za mu sake dawowa mu duba na tsanaki akan harkokin siyasar ƙasar mu.
Na'am. To a gurguje Hajiya, kamar batun da Prof ya yi, kusan ni ma zan iya cewa hujja ta ƙarshe da ya bayar, kamar sun ga wasu sun yi nasara, shi yasa su ma za su yi. Copycat kenan. Duk wata hujja da mutum yake da ita domin ya ce ai ya barar da wani shugaba, zai iya nemo ta. Tunda gaskiyar magana shugabanni a ƙasashen yammacin Afirka gaskiyar magana ba adalai ba ne, sun riga sun bar me ake cewa turba ta adalci.
Turbar adalci.
Yadda za ki ga makarantar 'ya'yansu daban, asibitin da suke zuwa daban, irin matan da suke aura daban, komai nasu za ki gani ba irin na 'yan ƙasarsu ba.
Daban.
Kuma za su tafi hutu suna kuma rayuwa fiye da abin da suke samu kuma a gaban 'yan ƙasar. So da haka duk wani abu da ka ɗauko ka yaɓa musu sai ka ga yayi daidai da su. Amma har da wannan su kansu sojan nan ba fa tsarkakakku ba ne kamar yadda Farfesa ya faɗa. Dole ne a tsaya a tankaɗe a rairayi, a dawo turbar adalci. Duk wanda ya yi mulki falle ɗaya ya dawo ya sake takara, in ya ci ya sake, in bai ci ba kuma ya haƙura. Kamar yadda Jonathan ya yi ya zama dattijo. Idan da a ce shugaba Jonathan ya nace ko ya ce zai yi amfani da ƙarfi ko wani abu, to darajar da yake da ita yanzu ba zai samu ba. To ina ganin in aka ce kowane shugaba zai tsaya akan dimokuraɗiyya, ba kama abin da Prof ya ce wai farar hula. Dama ainihin in aka ce wa mulkin farar hula, ni gai nake kamar ɗan zagi ne a fakaice. Mulki ne na soja amma a cikin fararen kaya.
In disguise, in ji Bature.
Eh, tunda kin ga ai wani abun karan tsayen da ake wa dimokuraɗiyya yanzu ko a Najeriya da shugaba Tinubu yake naɗe naɗensa da yadda yake ɗaukan waɗansu matakai, 'yan ƙasa su yi ta tsuwa. Kuma tun kafin ya zo da ke ya sani cewa mulkin farar hula zai yi, duk da cewa shi ba soja ba ne ko wani abu da ya kama da wannan, ya ce duk irin zanga-zangar da za a yi, duk kukan da za a yi, duk tsuwan da za a yi, shi duk abin da ya ɗauko ba zai bari ba. Kin ga ya nuna maka cewa kenan babu majalisa, babu 'yan jarida wanda za su iya fitowa su faɗi gaskiya.
Sai ya kai gaci.
To matsalolin Hajiya suna da yawa, amma a babban abin da zai taimake mu a matsayinmu na ƙasa dunƙulalliya kuma wadda har yanzu muke da sauran kima a idon duniya shine a tabbatar cewa ana gudanar da al'amura a kan doron adalci. Masu zaɓe idan sun tashi zaɓe su tsaya su zaɓi wanda ya cancanta, ba wanda ya kawo musu taliya ba. Da zani ake kawowa da hoto na sani na mutum, amma yanzu na ga an ma daina. Wata riga ake yanzu a raba wa matasa, su kuma mata an zo a raba musu taliya. Kin ga kullum farashin ma na sayan ƙuri'ar ƙara ƙasa yake yi.
Wadda kuma aka ci gaba da tafiya a haka, babu wani wanda zai zo a ce yayi wani abu na a zo a gani. In ana so a gane shin sojojin nan su ma tsarkaku ne ko ba tsarkaku ba ne, a je a yi bincike akan harkar abin da ya shafi tsaro mana. Sauran kamar waɗanda suka riƙe hukumomin tsaro, mu koma lokacin Jonathan, da yawansu bayan sun sauka me ya faru? EFCC ta je ta damƙo su. Wasunsu sun mutu da hawan jini, wasunsu wani abu da ya faru wanda sun bar duniya. An yi kurakurai da yawa waɗanda abin in ka ji wani suka ce wayyan soja ne ya aikata wannan. Da haka ba abin yabawa ba ne, ba abin tafawa ba ne, ba abin murna ba ne, ba abin fata ba ne.
Haka ne.
Iya abin da za mu yi shine kamar yadda manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suke cewa wanda ba ɗan kowa ba ya zama kowa, to sai dai mulkin dimokuraɗiyya.
Haka ne.
Yau in kana ganin kai matashi ne ko dattijo ne kai ko kana da ƙuduri ka kawo gyara, ka je ka nemi jam'iyya, ka nemi yardar mutane. In dai sai da yardar su jama'ar mutum haja. Ai kullum ina ba da misali da Majakura a jihar Yobe, wanda shi matashi ne kuma ya ci zaɓe ya kada wanda yake kan kujerar ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban majalisa, wanda tun da aka fara dimokuraɗiyya, tun da aka dawo dimokuraɗiyya yake majalisa.
Aka yi ta tafka rigima.
Kuma ya zo wannan da yake a shi Majakura lokacin yana jam'iyyar PDP kafin yanzu ya dawo APC, ya zo ya yi takara da tallan kifi da sai da koyawa yara karatu, ya kada wannan wanda yake kakakin majalisa. Kin ga kenan har yanzu in dai mutane suka dunkule to za su iya kawo gyaran da suke fata. Amma matsalar ita ce yanzu kowa aljihunsa ya sani da aljihun dan uwansa.
Insha Allah.
In mutum ya cika ya ga cewa ba zai iya tafiya ba, sai ya dan ɗibi wani abu sai ya miƙa dan uwansa, saboda in ya zo gida su bashi tabarma da zai zauna.
To kenan wani batu da wani marigayin ɗan siyasa yake faɗa, yake cewa jama'a, musamman da Kano ne ma ya bada labarin, ai tun da daman daga Kano, cewar ɗan tsaki ne sai da tsaba. To karatun haka yake kenan.
Yawwa, to kaga mutane sun mai da kansu abin da ba shi kenan ba.
To alhamdulillah ala kulli halin. Masu kallo da sauraro, wato kuna tare ne da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin. Muka karisa da kuma taken namu, wato da Hausa muke magana, inda muke tattaunawa akan batun juyin mulki da aka yi a wannan makociyar ƙasarmu, dalilan da suka janyo aka yi wannan juyin da kuma irin gudunmawar da ita wannan ƙasa tamu, duk da cewa tana da ƙalubale ita ma da yawa a gabanta, amma duk wannan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kai agaji, ta taimaka, wato aka yi abin da aka yi ko kuma aka samu nasara ko akasin haka dai za mu ce ta yi rawar gari ƙwarai da gaske, ta riƙe kambunta na cewa the giant of Africa, uwa maba da mama. Za mu tafi hutu na rabin lokaci insha Allahu. Idan muka dawo kuma za mu duba yadda al'amuran siyasar cikin gidanmu take garawa a daidai wannan karni. Saboda haka ku biyo mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken, mai talla shi ke da riba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To To masha Allah, a san mutum akan cinikinsa. Muhasa Rediyo da Talabijin a shirye muke, kuma ƙofofinmu a buɗe suke na sashin tallace-tallacenmu da harkoki na kasuwanci domin tattaunawa da ku da karɓa, musamman ma yanzu da ake wannan wato ƙarni na baje koli. Wato mu ba ma cewa sai lalle an kawo mana babban kwando, a'a, ɗan ƙarami ma idan aka kawo za mu karɓa mu tallata maka. Burin mu shine muga cewar mun biya wa buƙata, wato abokan mu'amalar mu buƙatar su. To alhamdulillah, yanzu kamar yadda na ambata muku cewa za mu ɗan yi duba kaɗan, mu ɗan yi waiwaye, abin nan da Hausawa kan ce a dan tafiya, akan harkokin siyasar Najeriya, musamman ma yadda muke a watan ƙarshe na shekarar 2025, wanda nan da 'yan kwanaki insha Allahu shekarar 2026 za ta kama. Kuma dama mun sha gaya muku cewar wato kakar zaɓe ta doso kenan gadan-gadan, kuma ana wato kikikaka a cikin jam'iyyun nan. Har yanzu akwai 'yan matsaloli, musamman ma ita babbar jam'iyyar hamayya, wato ta PDP, inda ita jam'iyya mai mulki ta APC take ta haɗiye mata wato mambobinta ko kuma jihohin da ta mallaka da kuma 'yan takarkarin, duka suna narkewa suna komawa ita jam'iyya mai mulki. Watakila, Allahu a'alam, Allah shi ya barwa kansa sani dalilansu, ba za mu ce ga dalili ga dalili ba. To amma dai abin duba a nan shine cewar ita wannan babbar jam'iyya ta hamayya, ta jam'iyya ta PDP, da take fama da wannan wato babban rikici, ga kuma lokaci yana daɗa ƙuretowa, yana daɗa ƙurewa na lokacin da za a gabatar da babban taro na kowace jam'iyya ta siyasa da take da ta rajista za ta yi domin fitar da 'yan takarkarinta, wanda za a yi tunda watakila ana sa ran ko zuwa ƙarshen shekarar da za ta kama ta 2006 a gudanar da zaɓuɓɓukan, saboda a samu a yi duka shari'o'in da ya kamata a yi, inda ake da ƙorafe-ƙorafe da gyare-gyare, duka za a yi kafin lokacin da za a rantsar da wato su shugabannin da aka zaɓa su ja ragamar mulki. To sai gashi ita har yanzu PDP ba a san inda take kalla take sallah ba, ba a san gabar ɗinta ba. Prof, me za ka ce?
Wataƙil ta je Ka'aba ne, inda za ka iya kallo ko ta gabas ɗin ta ko'ina.
Haka ne.
Gaskiya wato matsalar ita PDP, tun lokacin da ta faɗi zaɓe, sai ta kasa shawo ta haɗu, ta haɗa kanta, ta zamanto ta tattara, ta kalli matsalolin da suke ciki, ta haɗa kanta ta zama wata ƙaƙƙarfar jam'iyya guda ɗaya ta wato hamayya.
Haka ne. Haka ne.
Wannan kuma in aka kalla gaskiya ba abu ne da zai ba da mamaki ba da ya sa wa'annan abubuwan suka faru. A tun farko daman duk ita da kamar inda PDP take haka duk sauran jam'iyyun suke. Ba wata aƙida ce ko manufa ce ta kawo mutane ba, illa ka zo na zo ne kawai, buƙatar a kama gwamnati. To da an zo in aka samu wannan abun, sai a ta inda ake ce an kunna fitila a ga idon kowa. Da zarar ko ba gwamnatin ko an samu, sai wannan maitar kowa ta ringa fitowa, ta zamanto ta ana ta cin karo da juna a cikin tafiya. To wannan abu na farko kenan. Sannan na biyu kuma da kuma shi kansa wato aƙidar 'yan siyasar mu, cewa duk wanda ta yi, ita kanta PDP ta yi haka, kuma kowace ce ta yi, cewa ɗaya daga cikin matsalar da suke yi shine idan ka kama gwamnati ka ƙoƙari ka ruguza abokan hamayyarka.
Hamayyarka.
To wannan shi ma yana cikin abin da ya sa ta kasa abu. To a wannan tafiyar da ake, gaskiyar magana shine muddin dai bata iya shawo kan wannan matsaloli ba har aka zo zaɓen na farko dai na fitar da gwani bata iya yi ba, to wannan zaɓen zai tashi ne da rigingimu maimakon ya warware abu, kamar inda wannan shirin da ta yi na convention ɗin ya zame mata matsala. Sannan na biyu, idan aka zo zaɓen gari du gari da ake cewa general election, shi ma zai gurgunta ta a ciki, saboda za ta tafi tana yaƙi ne, tana yaƙar kanta a cikin gida kuma tana yaƙi da wasu jam'iyyu. Da haka gwagwarmaya abun zai zame mata abu. Kamar yadda ake cewa a tsarin tsaro babu ƙwararren general ɗin soja da yake yaƙi ta fuska biyu. To ita za ta je da wannan yaƙin ne cikin gida tana yi kuma a waje tana yi. Sannan wannan ya nuna ba ta ɗau darasi ba. Ai ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi rashin sa'a A zaɓe na 2015 shine ta tafi tana ta rigingimu a kanta. An yi New PDP, an yi wane ne, wa'ancan sun yi, duk suna yaƙar kansu.
Haka ne.
Wannan ya ba da dama aka yi abin da za a yi, ita kuma Yawa ta faɗi zaɓe.
Zubar gado.
Don haka dai gaskiyar magana, wannan babban matsala ce wanda kamata a ce tuntuni sun warware, kuma warware shi ta siyasa zai iya kamata a yi da diflomasiya, ba ta shari'a ba. In ka kai shari'a aka yi, to za a yi, wani ya san ba da gaskiya, wannan ba shi da abu, to amma za a zauna ta ciki na ciki a rinka faɗa. To ita ko inda demokaradiyya aka yi, siyasar aka zauna aka ba kowa dama, aka yi abu bil haƙƙi da gaskiya, in mutum ya faɗi a cikin zaɓen ya san ya faɗi, to zai fi karɓa. Wannan ya fi sauƙin warware abu. Dama ita ce abin da ake nufi da siyasa kenan, warware matsala cikin ruwan sanyi.
Matsaloli Haka ne.
To idan ku aka ƙi karɓarta, sai a je a ta irin abin da ake ciki yanzu.
To a ita ma kuma ɓangaren shari'ar, Profesa, sai ka ga wannan kotu ta ba da wannan umarni da ya ci dunduniyar wancan umarni da aka bayar. Ta farko ta ce an yi daidai, saboda haka ta biyu kuma an sake ɗaukaka ƙara ita kuma ta ce ba a yi daidai ba. Ita kuma babbar wato kotun koli wanda daga ita sai Allah ya sa, ita ma an je ita kuma ta sake cewa ga hukuncin da ta ɗauka, ta koyi bayan wata. Baka ganin shi ma wannan yana ɗan janyo tarnaƙi wajen wato ci gaban al'amuran siyasar ƙasar nan tamu?
Kwarai da gaske. Ai ɗazu da na yi faɗa nake cewa mulkin farar hula ne ba demokaradiyya ba. Ai ɗaya daga cikin abin da yake sa demokaradiyya ta yi a ce mata demokaradiyya shine abin da ake cewa rule of law, doka da oda ta fi ƙarfin kowa. To mu ko a namu za ki ga cewa wannan kotun ƙarfinsu ɗaya, huruminsu ɗaya, sai wannan ta ce angulu baƙa ce, sai wannan ta ce fara ce, ko wannan ta ba da wannan hukunci, wannan ta ba da wannan hukunci, wanda duk yana cikin abu.
nata hukunci.
Wannan ya nuna da raunin demokaradiyya ɗin da kuma raunin ita kanta shari'a da kuma wato batun cin hanci da rashawa, duk shi ya gurgunta demokaradiyya ɗin da ake ta maganganu, domin sai shari'a ta zamanto wato wa ya fi ƙarfi, wa ya fi tasiri, shi zai samu abu.
Haka ne.
Sannan kuma shari'ar ta zamanto cewa duk sanda aka je, mafi akasari ba a kan gundarin laifin shari'a ake yin hukunci ba, abin da ake cewa technicalities. Yanzu misali a ce ni da shi mu yi zaɓe, a ce an zaɓe ni.
Malam da ɗalibin malam.
A'a, a ce ai misali zan bada, a ce mun yi zaɓe, a samu in ci zaɓe, zai iya zuwa ya kai ƙara, duk da ya san bai san abin nan ba. Da in an je, abin da za a fara dubawa, ta yaya aka bi shari'ar. Misali kin gani sunana a fage G ɗaya nake sawa, ko wasu G biyu ake sawa.
Sakawa.
To daga wannan gurin za a iya kotu za ta iya koran ma ta ce ba ni ba ne. A zo a fito mishi da suna a ce ai fagen ba ita ba ce. Kamar inda aka so a yi lokacin na Buhari da ake cewa Muhammadu ne ko Muhammad, aka tafi ƙara akan Muhammadu da duk irin wa'annan abubuwa. Kin ga shine in baka da ƙarfi wa'annan za a ɗauka a ƙwaci al'amarin Yawwa, to shine zai sa ki ga cewa demokaradiyya tana da rauni saboda wannan jigo nata an karya mai kafa, an kwashe shi.
Lallai kwa technicalities ɗin gaske. Haka ne. To Malam Awal, muna da 'yan mintuna 3 kafin mu je ga masu kallo da sauraro domin jin gudunmawarsu. A Hausawa sukan ce buƙatar maje haji sallah. Ko? Saboda in an je haji ga ka ga ɗakin Allah kuma ai sai ibada yadda ya kamata.
Ƙwarai kuwa, ba ka biye da su neman jallabiya ba.
To yawwa. To baka ganin wato wannan karin magana ya so ya yi daidai da wato 'yan siyasan nan da suke ta narkewa suke komawa wata jam'iyya, ba zai rasa nasaba da cewar suna son su sake yin takara su kuma ci su kuma maimaitawa ba ne, ko ya kake ganin wannan al'amari? Saboda a yau ɗin nan na gani a talabijin ana ta nunowa, har ma live program ake, babban program haka an saka Tinubu Muftuwang, ana ta magana cewar menene the campaign plan, ana ta shirye-shirye na yadda shi ma zai fice daga jam'iyyarsa ta PDP ya sake komawa APC, watakila saboda wancan buƙata, watakila ana da muradi a nan gaba. Kana ganin anya akwai alamun cewar za mu kai gaci?
To, Hajiya, kin san Prof ya yi wani karatu yanzu mai zurfi dangane da batun technicalities da ake yi idan an zo Shari'ar zaɓe. Alhamdulillahi, na halarci kotu na zaɓukan da aka yi na shekarar 2023, da yawa daga ciki ya saɓa wa hankali. Wani abin da za a yi amfani da shi a yanke hukunci, kai gama gari ɗan dangwale baka ma san da shi ba.
Gaskiya. Wallahi tallahi.
Jam'iyyar PDP da APC duka ba su manta da abin da ya faru da jam'iyyar APC a Zamfara ba, wadda kacokan gwamnatin tun daga sama har ƙasa, duk wani wanda ya takara ya ci zaɓe a wannan ƙadamin sai da aka sauke shi, kuma daga jam'iyyar APC ne lokacin Muhammadu Buhari suka koma aka baiwa jam'iyyar PDP. To abin da yake faruwa shine duk wanda ke zaune a jam'iyyar PDP yanzu kika ga bai damu bai faka-fakan fita, to kila bai da muradin tsayawa takara nan gaba. Duk wanda yake da muradin tsayawa takara a zuciyarsa ya sani cewa suna nan da rigima a kotu. Ina ganin in ban kuskure ba, a gobe 9 ga wata za a yanke hukunci kan ƙarar da Alhassan Lamido ya kai na cewa an hana shi 'yancinsa na sayan fom ya tsaya takarar shugabancin jam'iyya.
Takara.
To amma sai mutane suke mantawa wannan taro fa da aka yi wanda Sanata Turaki ya zama Ya zama shugaban jam'iyya, akwai kotun da ta haramta shi, wata kotu kuma ta bada dama.
Ma shugaban jam'iyya.
To wannan kotun ta ce a yi, wannan kotun ta ce kar a yi.
Shine magana muke.
Shi kuma Alhassan Lamido a wurinsa, tun da jigo ne a jam'iyyar, ya ce ya za a yi a ce a je a yi haramtaccen zaɓe, ga kuma Wike a cikin jam'iyyar, an ce an kore shi, ya ce bai kori ba, ga shi kuma Wike yana tare da shugaban ƙasa. So da haka siyasar da take cikin jam'iyyar PDP, duk wanda yake so ya sake tsaya takara dole ne ya dar kiga ko ya tafi APC ko ya tafi ADC. Shi yasa kila aka hango tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da Jonathan sun haɗu sun yi tattauna. Mai yiwuwa a yi wani tunani ko da wani ɗan aure za a yi na wucin gadi idan an kammala harkokin zaɓe, kowa ya koma.
Auren ko bai zama haramun ba.
A to
To ga kira ya fara shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaika salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad Awal Suleiman da Hajiya Gambo, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai da shehin malamin mu.
Harisu Abdulrahman Dirma.
To muna sauraron ka.
Mun je dai tattaunawa, alhamdulillah. Tambaya ta ga Muhammad Awal. Shi ne kamar yadda a yanzu muka ga yanayin mulkin ƙasar nan yake niyyar kamar isa gaba akan kamar jam'iyya ɗaya. Shi da ma mulkin demokuraɗiyya ana iya yin jam'iyya ɗaya. Tunda abin da yake niyyar faruwa a zahiri dai jam'iyya ɗaya ake niyyar yi, amma kuma a baɗi ne kila da alamun muna ganin cewa wannan zaɓen da za a yi za a ƙirƙiri wasu jam'iyyun ne da zai zama to a ce dai ba za a yi mulki ba tare da jam'iyyar da take adawa da mulkin da ake ba.
Kana nufin za a yi alaye kenan?
To tambaya ta kenan, Harisu Abdulrahman Dirba, da fatan za ku tashi lafiya.
To Detective Awal ko masanin al'amuran siyasa.
Ga Prof, ai ga Prof, bari in ba da ansa cikin sekond ɗaya sai Prof ya mayyaze.
To.
Idan jam'iyyar APC ta yi nasarar jefa rikici a cikin jam'iyyar PDP, saboda zaman Wike a cikin jam'iyyar PDP ba ƙaramar nasara ba ce ga jam'iyyar APC, saboda duk abubuwan da suke faruwa, kin tuna rikicin an yawo, kin da duk rikice-rikicen da aka yi, shi Wike za ki ga yana kan gaba wurin asasa wutar. To saboda haka gaskiya demokaradiyya ba jam'iyya ɗaya ake so a yi ba. Kuma a Najeriya yanzu idan masu zaɓe suka yadda, to za a samar da jam'iyya ɗaya. Amma in masu zaɓe suka ƙi yadda, ai akwai sauran jam'iyyu, ba zan kira suna ba, duk wanda ke so in faɗa sai ya zo ya sai lokaci sai a yi bayani akan yadda za a yi wasu jam'iyyun samu nasara. Ba sani ba, kila Prof zai iya yin magana anjima.
To ga wani kiran, bari mu ansa kafin Ok, layin ma ya yanke, to bari Prof ya bashi ansa, na ga layin ya tafi.
Wato inda muka fahimci demokaradiyya, shi sa muke zaton cewa wai ba za a iya yin ta a jam'iyya ɗaya ba. Ana yin demokaradiyya inda ma ba jam'iyya kwata-kwata. An yi ko a nan Najeriya, an yi zaɓuka wanda ba da jam'iyya ba.
Independent.
Ana yin kuma one party system mai jam'iyya ɗaya, ana guda biyu, ana yi kuma da yawa.
Independent.
Kawai inda matsalar take mu a nan Najeriya shine ƙarfa-ƙarfen da ake so a yi a gurgunta abun domin a mai da ita ɗaya da ƙarfi.
To masha Allah. Salamu alaikum, Allah sa an biya mishi buƙatar tambayarsa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahaka rediyo da Hausa muke magana.
Insha Allahu khairan.
Ina Ku fatan alkhairi tare da babban bako tare da masu sauraron mu.
To, mu ma muna yi maka haka.
Hajiya Gambo, bonsoir. Amine kuwa Alamizo Ojoji.
To.
To, Mahasa Radio.
Ce n'est pas français ko Allah sa Halima bata ji ni ba.
Ina muku fatan alkhairi ku da iyalanku baki ɗaya.
Yawwa, to madalla.
Wato kin gane tsarin ƙasar Benin fa, tsarin ƙasar Kotono tsari ne mai kyau wallahi, Hajiya Gambo. Dama su maganan da suke yi, ai na sha faɗa cewar shi kansa Ahmed Bola Tinubu da yana bin Turawa ba za su nuna masa yatsa ba. Shi kuma Patrice Talon gaskiya yana bin su sau da ƙafa, yana bin Faransa sau da ƙafa. Kuma da haka shekarar shi nawa? To wallahi tallahi muddin suka sauke, suka yi masa juyin mulki ko za su ga matsala ba karama ba. Kin ga yanzu a Kwatano fa, wallahi al'azima, Hajiya Gambo, za ki je ki kai wa mai wanki kayanki, wallahi ƙarfe 3 na dare yana tashi dama 12. Duk lokacin da ka dawo daga wajen aiki ƙarfe 2 ne, ƙarfe 3, za ka je ka ɗauki kayanka kai tafiya ka. Dama ba zai karɓi kayan ba sai ka bashi kuɗin sa. Ba fa barawo ba kuma masu sata waya. Daga nan wajen kuma Hasa Rediyo, yarinya yan shekara 15, yan shekara 18, ga nan tana tafiya kamar ma dai kawai dai a ajiye magana, za ta tafi unguwa uku a kafa. Kuma titunan Kwatano sun fi na Najeriya kyau da kashi 95 cikin 100. Kuma ba za ta tafiya da babban wayarta, wallahi za ta keta ta wajen harkar mutane waɗanda yake kamar yan daba zan ce, amma ba ruwansu da ita saboda hukuncin ya zauna da gindinsa. Kin gani tsarin su yana da kyau. Kuma nan inda gidan talabijin din ma da aka yi wannan aka ce an kama.
To, subhanallahi, layin ya yanke. Allah sa kana tare da mu sai ka sake bibiyo mu da Allah. Naga kaman ya layin ya ɗauke, kaman wayar tana ɗan harbawa kaɗan. Masu kallo da sauraro, kuna tare da filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga wannan tagwayen tashoshi namu masu tarin albarka. Kafin Malam Muhammad Almiskin ya kira waya, muna fatan wato wanda yo waya ta farko ya jefa tambayar nan ga Malam Awwal, to Awwal ya bashi ansa gwargwadon iko, Allah ya sa ta yi masa. Sai kuma wato professor shi ma ya bashi amsa ya ƙarin bayani. Bari mu gani ko kiran ne ya dawo. Salamu alaikum.
Yawa, salamu alaikum. Hajiya Gambo, kina ji ko? Kuma su siyasar su kina ji ko? Shi Talon kansa da zai rufe kamfen ɗinsa da mota biyar yake yawo, mota ɗaya ta 'yan sanda gabansa, kuma ba mashina guda 20. Kuma wallahi yana zuwa kaman ki ce Kurna, kaman ki ce sheka ƙarshen layi, haka yake hawa tuka motar shi ya je can wajen ya zauna shi kadai, inda ake shan shisha ne ko inda ake wani shirin shaye-shayen nan nasu, shi kadai yake yawo. Kin gani? To saboda haka tsarin su yana da kyau.
Yana da kyau. To alhamdulillah, Malam Muhammad Miskin ne, alhamdulillah mun ji cikakken bayanin naka. Kada mu ɗauke lokacin, kuma na ga kamar waɗansu na so.
Dawo maganar siyasar Najeriya. Siyasar Najeriya ai an yi wa Talakawan arewacin Najeriya.
Da ka ɗan ba wasu dama.
An yi wa an musu juyin mulki tunda talakawa, kuɗin dukiyar talakawa tana hannun 'yan siyasa. An bar professor, an bar dokta, an bar talakawa, su kuma suna hawa bakaken jifa-jifai kuma ba su san komai a rayuwarsu ba. Tashi lafiya, mai magana ma mai allu.
To madalla, muna godiya, Allah ya sanar da su. Ban sani ba ko da akwai, to ga wani kira ma ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayya, layin ya sake tafiya. Ban sani ba Malam Awwal, duk da dai na ga lokacin ya dan fara hararan mu. Muna da ragowar 'yan mintuna 3, in dai wani kiran bai shigo ba, ban san me zaka ce ba na wato mu karkare shirin sai mu koma gurin Prof sai ya karkare mana, ya mana wato recap ko sai mu sallama.
To a Hajiya, abu ɗaya ne kawai shine duk wanda yake son ci gaban demokaradiyya to ya tsaya ya nazarce ta. Waɗanda a yanzu suke harkokin siyasa kuma sani ba za su dawwama ba, kuma tarihi ba zai manta da su ba. Duk wani abu da kai, wallahi za a tuna da kai, kamar yadda yau za a tuna da Sir Ahmadu Bello, a tuna da su Malam Aminu Kano.
Allah ya gafarta musu, jaddada rahama a gare su.
Kai ma yau da Laddayenka ke kan dawo, akwai ranar da za a tuna da kai a ce ai wane ne suka yi kaza, suka yi kaza. In na kirki ne, tarihi shi ba ruwan shi. Tarihi baya zalunci, kuma ba za ka ce tarihi ya ma adalci ba. Adalcinsa shine ya faɗi gaskiyar abin da ka aikata.
To Prof, ban san me za a ce ba mu karkare.
Kalmar da ya faɗa ta ƙarshe ta adalci shine kawai abin da zan kira ga shugabanni a cewa kamata yi su tsaya su yi mulki na gaskiya da adalci. Shine kawai abin da zai sa na farko dai a rubuta sunansa a tarihi. Sannan na biyu kuma shine abin da zai iya hana Wani koda yunƙurin juyin mulki.
Haka ne.
Amma don ka yi dokoki ka abu duk ba za su iya hana juyin mulki ba.
To bari mu ba masu kallon mu dama ta ƙarshe. Salamu alaikum, daga wannan sai mu yi sallama.
Salamu alaikum.
Alaika salamu wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu wa rahmatullah.
Ibrahim mai ƙarfe da Kurna.
To muna sauraron ka, ina mafita?
To, fatan alheri gare ku, kuma na ji duk batutuwan da aka tattauna. Yau kuma mun ji almutum ya shigo, ya kamata a rinka dan bashi dama ko a rinka dan gayyato tunda akwai maganganu a bakinsa.
To ai kwanaki ba mun kira shi ba, mun ba shi awa ɗaya su kutum.
Yawa. Yawa, ana karuwa da shi sosai wallahi.
Ku taru ku karo karo 'yan ƙungiya, sai ku biya masa kuɗin awa 2 ma, sai ya zo sai mu bashi, sai ya zo ya ta magana. Mu da ai mu hasa mun yi bakin namu ƙoƙarin, mun gayyato shi mun bashi awa ɗaya, kuma ya ji daɗi, ya yi godiya, kuma kusan ko da wani lokaci za ka ga cewa yana ƙoƙarin ba da gudunmawarsa, kuma muna karɓa, alhamdulillah. Muna sauraron ku sati mai zuwa, ku saya masa awa 2 'yan ƙungiya na 'yan radio club kenan ko. To madalla. Masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci, inda muka tattauna da Professor Kamilu Sani Fagge da kuma Malam Muhammad Awal Suleiman a filinmu na Ina Muka Dosa. Kuma insha Allahu a nan muka zo ƙarshen shirin. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Muhasar Rediyo da Talabijin, Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagora yar uwa Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiya Hajiya Halima, sai wanda ya ɗaukan mana hoto a nan ɗakinmu na ɓangaren talabijin, Baba Hamisu Magashi. Daga can ɓangaren talabijin ɗin dai muna tare da wato Malam Zaid mai sunan Larabawa da Malam Mubarak Bichi First, sai kuma Hajiya Fatima da kuma wato 'yan uwa abokan aiki, 'ya'yan albarka a ɓangaren mu na rediyo. Ni Gamba Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da kowane lokacin Allah ya kai ma, huta lafiya.